Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zauna za mu taimake ka. Sai Annabi ya ce to amma fa ka sani, ka sani yanzu ka zo ka yi roƙo akan abu ɗaya, akwai fa sauran guda biyun da in ba ɗaya da biyu da ukun nan ka yi roƙo ba, duk wani tambayan a taimake ka kai haramun ka aikata.
Gaskiya ne.
Sai ke cewa kai Kabisa, ka sani innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalathatin. Ka zo ka roƙa. Kaga nan mu a al'adar mu ta Bahaushe, a fassarar mu ma wallahi ba roƙo ba ne. Mu a fassarar mu ka zo neman a taimaki wani ne.
Neman alfarma.
Neman alfarma. Roƙo mu a fassarar mu ma shine a taimake ni zan yi abu kaza. Amma nan bai zo ya ce a taimake ni zan yi abu kaza, a taimake ni wani yana cikin matsala zan taimake shi. Ba haka yake a cikin hadisin ba?
Haka yake, haka
To ka duba har ka je ka roƙa a taimaki wani ma akwai ɗan taɓa mutuncinka kaɗan.
Gaskiya ne. To amma ya halatta.
Akwai taɓa mutuncin. Amma ya halatta.
Saboda ka fitar da mutane cikin matsala.
Ku duba wannan hadisin fa, roƙon a nan gurin ba a kansa yayi ba fa, a wani zai yi wa. A wani nan zai taimaka. Amma shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna shi ya halatta. Ana nuna halaccin wannan kenan idan ba za a yi shi ba, shi yafi alheri.
Gaskiya ne.
Inda wani nan da kace zaka biya masa, da hali ka shiga gida ka ɗauko ba tare da kowa ya sani ba, ba tare da wani ya taimake ka ba, wallahi shi yafi. Domin Allah gafarta malam, wanda zaka taimaka in ka kira wani ya taimake shi, wallahi ka taɓa mutuncinsa. Ba muna maganan izzan kai ba ne?
Eh.
Tunda ni ne yanzu ni na ce ka taimake ni, dan me yasa sai ka ce wani ya taimake ni?
Daman ban faɗi suna ba fa.
Ko ba a faɗi suna ba, ko ba a suna, a nassin hadisin yana nuna mana idan da hali kar a yi hakan.
Gaskiya ne.
Shi na ce la Idan da hali ko ba a san wa za ka taimaka ba, inda hali kai kaɗai ka taimake shi ba sai ka sa wani a ciki ba.
Na gane, na gane. Kai ka cire daga ajihunka ko ka cire daga cikin dukiyarka.
Ta yanda ba tare da wani ya shigo.
ka yi wanda ba wanda Ma zai sani.
Ku duba girman rai, izza na ɗan adam. Amma yanzu mutum ya je ya roƙi wancan ya zauna, wallahi ko mata da miji a cikin gida, yawan bani kaza, biya kaza. Wata matan fa akan naira 30, shilin 30, saifa 30, tana da shi kuma da za ta cika wa miji, ba za ta yi ba.
Subhanallah.
Ta riƙa roƙonsa sai baka yi kaza ba, baka yi kaza ba, baka yi kaza ba, baka yi kaza ba. Ɗa ya balaga zai iya sana'a ya samu, amma ya je ke roƙon babansa. Babansa kai zaka min kaza, baba ka min kaza, baba ka min kaza. Malamai suka ce wallahi har ɗan lokacin da ya kai riƙe kansa to bai dace ya bari mahaifinsa shi zai ke taimakonsa ba a ƙarƙashin wannan hadisi din.
Gaskiya ne.
To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa roƙo bai halatta ba sai daga mutum uku ɗin nan. Na ɗaya shine wannan mutumin kai da ka zo ka ce ka mutane sun shiga rigima, ka ɗauki nauyin zaka biya rigima ɗin, to in ka ga ba za ka iya kai kaɗai ba tunda ka kashe wutar, za ka iya neman taimakon wanda zai taimake ka don ka kashe wuta ɗin. Wannan shine na ɗaya.
Fa halat lahu al-mas'ala hatta yusibaha thumma yumsik.
Yawwa, fa halat lahu al-mas'ala hatta yusibaha.
Thumma yumsik.
Ya halatta ya je ya nemi wani ya taimake shi don a kashe wutar wancan, amma daga ya gama sannan kar ya sake tambayan kowa.
Thumma yumsik.
Ya isa. Summa yumsik, sannan ya kame, kar ya sake tambayan kowa an kashe wancan wuta din, dan a nuna maka sharrinta. Sai na biyu, rajulun asabathu ja'iha Ishtahat malahu.
Ishtahat.
Wannan mutum ne wani masifa ta zo ta samu dukiyarsa. Yawanci ja'iha ana kawo ta kamar ruwan sama da iska da ambaliyar ruwa, galibi an fassara ta da, amma kuma Ta mamaye da gobara, da gobara.
Gobara fa?
To amma ta mamaye dukkan wani abu da zai lalata dukiyarka. Kana da dukiya, yan damfara su ƙwace ba tare da kayi sakaci ba. Jama'a ku gane, duk mutumin da yake sakaci da dukiyarsa, idan zai bayar kasuwanci baya tantance mai amana ne ko marar amana, baya tantance mutumin kirki ne ko marar kirki, baya tantance yana da sakaci ko bai da sakaci, kawai ya ɗau dukiyarsa ya tabawa mutane wai su yi kasuwanci. Wannan idan mutane suka wargaza dukiyarsa, kar ka taimake shi.
Gaskiya ne.
Saboda bai kama hanya ba.
Soko ne.
Soko ne. Wannan shine safihin da ake magana.
Gaskiya ne.
Ya dace in zaka ba da dukiyarka kasuwanci.
Hajjir ma ya kamata a yi mishi kenan.
Ya dace wannan a killace shi ne, dukiyarsa ma a hana shi tasarrufi a cikin a hana shi aiki da ita.
A hana shi
Domin musulunci cikin ayyukan da ya zo shine kare dukiyar al'umma. Mun faɗa ɗazu kare mutunci.
Gaskiya ne.
Hifzul ird. To a ciki akwai hifzul mal. To hifzul mal, musulunci sai nuna mutum ma idan aka ga baya kula da dukiyarsa yana almubazzaranci, domin dukiyar ba taka bace.
Gaskiya ne.
Wa atahum min malillahi alladhi atakum. Dukiyar Ubangiji shi Allah baka amananta dan ka taimaki al'ummar ƙasa su samu kwanciyar hankali. Sai zama kana almubazzarantar da ita. To irin wayannan kar ma ka shigo taimakon sa. Sai an masa nasiha, an masa wa'azi, an yi masa workshop, an masa seminar. Amma dukiyarka ka ɗauki wawaye, ka ɗauki macuta ka ba su. Dukiyarka ka je ka saka a gurin da ka san ana rigima.
Gari ne ka san ana yaƙe-yaƙe, ana babu kwanciyar hankali, ka ɗauki dukiya ka je ka zuba a can. To ana nufin wanda yana kula da dukiyarsa, yana da taka tsantsan, yana bin shari'a, yana iya ƙoƙari, sai Allah ya turo wata jarrabawa da ba a sani ba, ko barayi, ko wuta, ko wani bala'i, ko karyewan tattalin arziki, ko kasuwa ta juya, ga dukiyar amma sai aka daina sayan kayansa, sai aka koma kan wani abu, sai ya zo ya cinye duk, saboda ba kuɗin ba sa juyuwa, ya cinye jarin gaba ɗaya.
Eh, gaskiya.
To wannan mutumin in ya shiga wannan halin ya halatta. Dan hadisin ya zama ya cika, akwai mutum na uku da suka halatta su yi roƙo. Na uku nan shine mutumin da tattalin arzikin sai karye, ya shiga cikin talauci, amma mutane suka yi ta faɗa, shi bai faɗa ba, ya kame mutuncinsa.
Hatta yaquma thalathatun min dhawil hija min qaumihi.
Yawwa, mutum uku nan an faɗi uku ne, Anan an faɗi uku ne saboda mafi karanci. Wasu mutane daga jama'arsa uku ko fiye da uku su zo suna faɗa, suna cewa wani fa ya shiga matsala, a taimake shi, wani fa ya shiga matsala. To nan a nan gurin in har shi ya gano jama'a sun ba da certificate na cewa lalle yana cikin matsala, ta nan lokacin ya halatta shi ma ya ɗan roƙi mutane a taimake shi a irin wannan guri ɗin.